To, haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na zango na farko. Yanzu kuma mun shiga zango na biyu wanda za mu kawo muku sharhin jaridun ƙasan nan, wato daban-daban wanda suka ruwaito a yau, inda za mu karanta muku, sannan kuma daga bisani mu shigo da bakonmu don taya mu bita da fashin baki a cikin wato wasu labaran, inda kuma a ƙarshe za mu buɗe layuka kamar yadda aka saba. To, Khadija, barkanmu da dawo.
Barkanmu, Malam Umar, barkanmu da dawowa.
To, madalla. Ina ga ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tafi zuwa jaridar mu ta farko, wato jaridar This Day. Jaridar This Day ta yau za mu ga ta ruwaito babban labarinta ne akan yadda wato attajirin nan na Afirka, ɗan Najeriya, wato Alhaji Aliko Dangote, ya sanya wa wato wani titin nan na wato matatar mansa da ya yi mai kilomita, tsawon kilomita 120, aka sanya masa sunan tsohon shugaban bankin nan na wato na Access, wanda Allah ya masa rasuwa tare da iyalansa a ƙasar Amurka. To, an ce shi Dangote cikin wato hawaye da jimami ya buɗe wannan hanya, inda kuma ya sanya mata sunan a wato shi wannan Wigwe, wato tsohon shugaban bankin nan na wato Zenith. Wato jaridar This Day ne, jaridar This Day ta yau yi ne babban labarin da ta ruwaito wato a wannan safiya ta Talata. Sannan kuma idan muka je ga saman jaridar, akwai a wato inda shi gwamnan babban banki, wato Cardoso, ya koka game da halin da wato bashi basuka suka da baibaye Najeriya, wanda ya ce wannan yana kawo tasgaro ga ci gaban harkokin tattalin arziki a Najeriya. Wannan labari yana nan daga saman ita wannan jarida ta wato This Day ta wannan safiya. Sannan kuma akwai maganganu na wato bankin African Development Bank, wato wanda shi ma ɗan Najeriya ne a shi ne yake jagoranta, wanda shi ma ya ce a labarin jaridar ta ruwaito cewa shi wannan banki na African wato Development Bank yana ci gaba da tattaunawa don samarwa 'yan Najeriya wato ayyukan yi, wato wanda zai zuba jarin da ya kai dala biliyan 1 da kuma miliyan 770, 776 kenan, wato na dala. To, wannan za a iya cewa babban ci gaba ne ƙwarai da gaske. To Khadija, wannan ita ce ko ma mu ce iya labaran kenan da jaridar ta This Day ta ɗauka. Sai kuma mu je ga jarida ta gaba, wato jaridar Daily Trust. Jaridar Daily Trust, Mr. Gerald, idan ka shirya ka ɗora mana jaridar Daily Trust a yau. Wato ga jaridar ta Daily Trust, wanda a yau babban labarin ta ke wato ya dai da maimaitu labarin da ya gabata a jaridar This Day. A yau babban labarin da Daily Trust ta ruwaito shine na shi gwamnan babban banki, wato Cardoso, inda ya yi gargaɗi game da irin haɗarin da basukan da Najeriya ta ciwo zai iya kawo tarnaƙi ga harkokin tattalin arziki.
To, a gurguje, a cikin har ila yau jaridar ta Daily Trust ta wallafa a shafi na kamar peji na 33 ne ko 33 ne dai, inda take magana a take labari akan cewa dai to a yau shi Malam Ibrahim Daurawa sun samu daidaito da shi gwamnan Kano, wanda shi Malam Ibrahim Daurawa a matsayin shi na zai koma ofishin shi na matsayin shi na ainihin kwamanda na Hisba na jihar Kano.
wannan shine har ya koma ofis, Haka ne.
So bayan nan kuma aka har ila yau a cikin jaridan ta Daily Trust a shafi na 26 ta wallafa inda take cewa mutum 17 sun rasa rayukansu a kan hanyar Zaria, Kano da Abuja
sakamakon haɗarin mota. To, 17 gaskiya na da yawa ƙwarai da gaske. Kuma in ba a yi da gaske ba, irin waɗannan abubuwa su ne suke ta wato faruwa kan kowaɗanne tituna na Najeriya. Kullum dai ana rasa 'yan Najeriya da sauransu.
Ga wani ma labari, malamar, har ila yau ina kalla.
To, a labarin ƙasashen waje kenan, wanda zaɓukan Amurka da ke tafe, wato nan ba da jimawa ba, shine kotun koli ta Supreme Court kenan ta wanke shi Donald Trump, wato tsohon shugaban ƙasan Amurka, wato game da zaɓukan fidda gwani.
ga shafi na huɗu.
Yanzu dai ya zama halartaccen ɗan takara wanda zai iya shiga ya yi gogayya tare da shi a wannan shugaba na yanzu da ma waɗansu shugabannin daban. To, ina ga wannan ma a taƙaice kenan saboda yanayin lokaci, sai mu gangara zuwa ga jarida ta gaba, wato jaridar The Punch. Jaridar The Punch ta yau ita ma ga sunan, wato labarin da ta ruwaito a matsayin babban labari shine yadda OPS ta yi gargaɗi game da wato harkar da tsadar kayan musamman masarufi na abinci wanda yake ci gaba da wato addabar 'yan Najeriya. Ta yi gargaɗi a kan yadda za ta kulle ko ta rufe harkokinta gaba ɗaya sakamakon yadda aka ci gaba da tare motoci manya-manyan tireloli ana kwashe kayan abinci kamar yadda muke gani a sassan Najeriya daban-daban, wanda ko a nan birnin tarayya Abuja sai da aka yi haka a jiya, sannan a nan Zaria ma an yi haka a makon da ya gabata, banda wato jihohin Minna da Katsina da aka yi ta samun irin waɗannan wato matsaloli. To, wannan dai za mu ce babbar matsala ce idan kuma kamfanonin suka sake rufewa, wato ba tare da ci gaba da ayyuka ba. To, wannan shine dai babban labarin. Sai kuma daga sama labarin nan na wato AFDB, wato African Development Bank, ya sake maimaituwa, inda suke da wani tsari da za su taimakawa musamman a harkar gona, harkar noma a Najeriya da ya kai tiriliyan, wato da dala biliyan 2 da miliyan 700. To, wannan kenan. Sannan sai kuma a labarin Dangote wanda shi ma ya sake maimaituwa a nan, wanda yake cewa Dangote ya sanya wa wannan hanya ta zuwa matatar mansa mai kilomita 120 suna wato tsohon shugaban bankin nan na Access, wato Wigwe, wanda a yanzu wannan hanya za ta ci gaba da amsa wannan suna.
Labarin Dangote shi ma ya ƙara To, ga wani labari kuma a feji na har ila yau a cikin jaridar ne na ta The Punch. Ga wani labari a feji na 34 inda tsohon shugaban kasa Chief Olusegun Obasanjo yake cewa a gwamnatin tarayya ta tunkari Zimbabwe domin nemo mafita akan wannan tsadan rayuwa da ake ciki.
To, saboda su sun su sun magance matsalar su ko?
To, su sun yi fice ne ko ya ake ciki? To, Allah ya samu dace, Allah ya bada mafita.
To, Allahumma amin. To, ina ga wannan ma ya labarin da
Sai kuma ga wani labari inda bari in ga a shafi na har ila yau a dai cikin jaridar na da The Punch ne, a shafi na 36, inda hukumar cin hanci da rashawa EFCC kenan ko, take magana akan cewa kashi 70 na laifuffuka da ake samu na cin hanci da rashawa da dai abubuwan da ya shafi wannan abun, to fa kashi 70 da sa hannun bankuna a ciki, inji ita hukuma na EFCC kenan. Sha labarin an wallafa shi a shafi na 36 a cikin wannan jaridar na The Punch. To, Allah ya samu dace.
To, Allahumma amin. To, ina ga sai mu gangara zuwa jarida ta gaba, wato Daily Sun. Jaridar Daily Sun a yau babban labarin da ta wallafa shine akan abin da ya shafi Daily Sun, wato ta wannan safiya, yana nuna cewa agogo ya kusa ya bugawa waɗannan shugabanni na DSS da NIA da kuma wato na babban sufeto janar na 'yan sanda, wanda duka lokacin ritayansu ya kusa, wato agogo na nunawa gab da waɗannan shugabanni na manyan a cibiyoyin tsaro za su tafi. To, wannan shine babban labari na wato da jaridar Daily Sun ta ruwaito a yau. Sai kuma daga nan gefen wannan labari, wato gwamnan jihar Edo, wato Obaseki, ya caccaki babban bankin Najeriya CBN akan tsarin tafiyar da harkokin tattalin arziki.
To ba mu sani ba akan menene ya caccake shi. Wannan labari da ya zo a shafi na 6 ko idan idanuna sun ga wato wannan labari yadda ya kamata.
Nan ma har ila yau a cikin ita dai jaridar. To labarin nan dai mara daɗi ne ya ƙara maimaituwa a shafi na 4, inda a nan kuma an samu dai bambancin labari ɗin, ko in ce bambancin rubutu, inda nan suke faɗi akan cewa mutum 12 sun rasa rayukansu, sannan mutane 28 sun jikkata akan hanyar sakamakon hatsarin mota kan hanyar Zaria zuwa Kano.
Kano zuwa Zaria.
Kano zuwa Zaria.
Haka ne. To ya maimaitu a
kuma 18 a Abuja ko?
17 ko?
17 a Abuja, Kano.
A shi hadarin ɗaya ne. Wancan sun ce 17 suka mutu.
Wannan kuma sun ce 12 ne suka rasa rayukansu da mutum 28 sun jikkata.
Eh, hadarin guda ne, an samu bambancin alkaluma. To sai kuma daga saman wannan labari da kika karanta, akwai wannan rundunar sojojin ruwa wato Navy sun lalata waɗansu matatun mai na bogi guda uku, inda kuma suka kame waɗansu kwale-kwale. Aka kame wani kwale-kwale shi ma ɗauke da kayan wato man fetur na sata. To wannan dai ga sunan, ina ga ita ma wannan jarida sai mu saka yata kamar mun ma gama karanta su waɗannan jaridu. Sai kuma mu je zuwa ga jarida ta gaba, wato jaridar Vanguard. Jaridar Vanguard ta yau ita ma ta ruwaito labarai waɗanda ga sunan, inda babban labarin na take nuna cewa a harkokin wato gudanarwa na a Najeriya za su wato za su samu tsaiko wajen gudanarwa wato a jihar Lagos saboda wannan marigayi a wato a shugaban kamfanin ko bankin nan na Access wanda ya mutu a ƙasar Amurka. Ina ga saboda cunkoso da za a iya samu saboda wato cunkoson ababen hawa da makamantansu a daidai lokacin da za a kaddamar da wannan hanya da aka sa mata sunan wannan fitacce. Jaridar Vanguard ne, idan ka shirya Mr. Gerald, ka sanya mana ita. Sannan kuma hukumar nan ta NCC ta yi ƙarin haske akan cewa dalilin da ya sa muka soke ko muka tsayar da layuka da ba su da wato rijista da wannan katin ɗan ƙasa, lamban katin ɗan ƙasa na kowa, har ma a ruwaito cewa an datse layuka har guda miliyan 40 saboda rashin wato hada sadar da wannan layi nasu da layuka da lambobinsu na wato NIN na katin ɗan ƙasa kenan. Wannan kuma ana ɗaukan matakai ne saboda harkokin tsaro da sauransu wanda suke ci gaba da addabar al'ummar Najeriya, musamman ma masu a garkuwa da mutane don karɓan kuɗin fansa. To sai kuma mu je ga jarida ta gaba, wato jaridar Nigerian Tribune. Nigerian Tribune ita ma ga sunan ta ruwaito wato labarai da dama, inda babban labarin ita wannan jarida ke maimaita wato kalaman gwamnan jihar Edo wato Obaseki, wanda yake gargaɗi game da tsare-tsaren da wato tattalin arziki na babban bankin ƙasa. To wannan shine babban labari.
To ga kuma wani labari har ila yau a ita jarida na Nigerian Tribune, inda gwamnan Plateau yake cewa, Malam Umar, ta yani da feature. Yama?
Gwamnan Plateau a cikin ita wannan jarida?
Feature na Najeriya an riga an sai da ita a shi
mulki. An sai da makomar Najeriya.
An sai da makomar Najeriya a ainihin mulkin da ya gabata.
Da ya gabata.
Shi gwamnan jihar Plateau yake cewa.
Eh, gaskiya ne.
To Allah ya dai kawo mafita.
To Allahumma amin. To ga kuma wani labari a daura da wannan da ke cewa gwamnatin Najeriya ko gwamnatin tarayya za ta fara wani shiri na raba hatsi a duk faɗin wato ƙasar baki ɗaya. Za ta fara wani shiri na rabon hatsi a duk faɗin ƙasar baki ɗaya don sauƙaƙawa a al'umma halin da suke ciki. To gashi nan sai kuma wannan batun sace kayayyaki a Rumbuna da ma'ajiyoyi da aka samu, wanda gashi nan a nan babban birnin tarayya Abuja, a 'yan sanda sun wato fara aiwatar da wani samame domin a ganin yadda za su yi farautar waɗanda suka yashe waɗannan wato sto-sto na kayan abinci da aka kwashe na mutane. Har ma mun ga wani attajiri yana cewa ya rasa kusan fiye da miliyan 100 a yayin da mutane suka afkawa shagonsa ko ma'ajiyarsa suka kwashe masa kayan abinci a nan wato unguwar Karmo da ke nan birnin tarayya Abuja. To sai kuma mu je ga jarida ta gaba, The Nation. Jaridar The Nation a yau ita ma gashi babban labarin ta dai ta gina shi ne akan yadda gwamnatin tarayya za ta karɓi wannan ragama ta tattaunawa akan abin da ya shafi mafi ƙarancin albashi, wato ma daga hannun jihohi. Ina jin gwamnatin tarayya za ta yi wannan magana ne a madadin su waɗannan wato gwamnoni baki ɗaya, inda kuma za ta tattauna da 'yan Najeriya a kowane zango ko wani shiya kenan na shiyoyin Najeriya ɗin da ake da su a daidai wannan gaba. To sai kuma daga ita wannan saman jaridar ta The Nation, a wannan labari ya sake maimaituwa na sanyawa wannan titi na matatar mai ta Dangote sunan shi wato wannan tsohon shugaban bankin nan na Access wanda ya mutu a hadarin jirgin sama a ƙasar Amurka. To ina ga wannan ma kamar labaran da ta ɗauko ai ba su da yawa, ina jin Fatima, Khadija.
Ah, to lallai kam abu yi abu.
Sai mu je ga jarida ta gaba, wato jaridar Blueprint. To jaridar Blueprint a yau ita ma babban labarin ta a yau ta gina shi ne akan yadda wato yara ƙanana suka shiga wato wani hali wanda suke mutuwa dai sakamakon yunwa a wato Gaza, a sakamakon wannan hare-hare da ƙasar Isra'ila take ta kaiwa na lugudan wuta akan wannan al'umma, in ji wato WHO kenan, wato hukumar lafiya ta duniya. Sai kuma wannan labari na hukumar NCC wanda ta ce ta tsaida ko ta dakatar da layuka da dama wanda suka kai har miliyan 40 na 'yan Najeriya sakamakon rashin sadar da layukan nasu da lambar nan ta katin ɗan ƙasa, wato NIN, inda kuma take ƙoƙarin ɗaukar, ana ƙoƙarin ɗaukan wannan mataki ne domin rage ta'azzarar da tsaro ya kai a Najeriya, wanda kullum ake ci gaba da ciniki da safarar 'yan Najeriya ta layukan waya, amma ba tare da an kama waɗanda ake turawa miliyoyin kuɗi da sunan garkuwa da mutane ba. To sai kuma mu je ga jarida ta ƙarshe saboda ƙarancin lokaci, wato jaridar The Guardian. Jaridar The Guardian ita ce jarida ta ƙarshe wacce za mu karanta, wanda kuma a nan jarida tana nuna cewa kusan shari'u ne da dama da suka kai 198,432 waɗanda suke nan jibge suna jiran wato hukunci a kotuna daban-daban, inda kuma waɗansu da dama amma tura su gidan gyaran hali, amma wato shari'un ba su ƙare ba. Sannan akwai kuma harkoki na kasuwanci waɗanda suka samu a wato tasgaro a dalilin waɗannan shari'u har guda 198,432 da ke gaban kotuna daban-daban. To wannan dai ina jin shine babban labarin da. Sai kuma wannan ƙungiyar nan ta ko rundunar tsaro ta Amotekun ta kama waɗansu a wato a waɗansu mutum uku waɗanda ake zargi da balle wani wato wata makargama kenan suka gudu. Ina jin ita wannan runduna ta Amotekun ta samu nasarar kama uku daga cikinsu. To za mu dakata a nan yanzu kuma lokaci ne da za mu shiga zagayenmu na gaba tare da bakonmu a wannan safiya. Amma kafin gabatar da bakon, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Ku ci gaba da kasancewa da mu a gaban akwatunan talabijin ɗinku. Ga mu nan tafe, ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
To Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun dai ji yanda muka karanto muku jaridun labaran da duka jaridun da suka wallafa, labaran da jaridu suka wallafa a cikin wannan safiya, mun karanto muku su baki ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga zagayen mu na biyu, wanda zagaye ne a inda za mu gabatar muku da bakon da muke da shi a wannan safiya, a inda zai yi mana sharhi ko kuma in ce fashin baki a wasu manya daga cikin labaran da jaridun suka wallafa a wannan safiya. Malam Umar, barkamu da dawowa.
To barkamu da dawowa. To masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin mashahurin mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, wato a Mamun Sale, ko malam mu ce Malam Mamun Sale, wanda ya saba shigowa cikin gidanmu a lokuta daban-daban kuma a shirye-shirye da dama. To ranka daɗe, kwana biyu.
Salamu alaikum, Malam Umar.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Yauwa yauwa.
Eh, mutane sun kwan biyu wasu ganka ba a nan dai.
Ko ni nan a gefe. Na faɗa na maimaita, na faɗa na maimaita, ranka daɗe, barka da shigowa.
To ga
Barkan mu dai, barkan mu.
To masha Allah, to mu fara kallon wannan tirka-tirka da ta faru a jihar Kano a game da wannan hukuma ta Hisba.
Hisba.
Wanda ko da yake an samu daidaito, inda har ma a yau ake sa ran cewa shi Sheikh Malam Aminu Daurawa zai shiga ofis ya ci gaba da ayyukansa.
Zai koma.
Amma ya ka kalli wannan dambarwa tun daga farkonta har zuwa yadda ta ƙare a jiya?
To gaskiya wannan abun mamaki ne kuma abu ne da bai dace ba. Hukuma irin ta Hisba, wanda aikinta shine kauda badala da kuma rashin mutunci a cikin al'umma, ya zamanto kuma shugaban wannan hukuma ya yi fushi ya bar aiki bisa wani dalili da gwamna ya faɗi. Bai kyauta a yi hukunci ba irin wannan ga mutumin da wato yake da kujera irin ta Malam Daurawa. Na biyu, dukansu sun yi kuskure. Gwamna Abba Kabir Yusuf mutum ne mai farin jini, mutum ne mai ilimi, ko mutanen Kano suna ƙaunarsa, ko shakka babu. Bai kyautu bai fito kasuwa yana bayan cewa abubuwan da Hizba suke yi, wato na ɗaukan mata, maza su ɗauki mata su jefa su a Hilux ko kuma su ingiza su fada cikin Hilux, ababe ne marasa daɗi, marasa kyau. Gwamna a kasuwa ya faɗi a gaban jama'a, da sai kira Aminu Daurawa ya ce, "Kaga Malam Aminu Daurawa, akwai rahotanni da nake samu cewa yanda ma'aikatan suke yi wa 'ya'ya mata taka tsantsan, ɗaukan san rai ba daidai ba ne. Ya kyauta wannan 'ya'yan mutane ne, in ma suna wani sharri ko kuma suna wata badala, ba haka ya kamata a mu'amalance su ba. Kamata a mu'amalance su bisa ka'ida. Kamata a ce Hizba tana da sashe na mata, yanda idan mace ta yi laifi, mace 'yar uwarta za ta kama ta, ta sa ta a mota, a tafi da ita kurkuku ko kuma a tafi da wurin
Wato kalaman gwamnan dai suna kan hanya, sai dai bai yi faɗe su inda ya dace.
Inda ya dace ba. To akwai rahoton da suke nuna cewa shi kansa gwamna Abba Kabir Yusuf akwai zargin cewa ganinsa, musamman bayan hukuncin babban kotun kolin Najeriya, ganinsa wato yana yi wa ma'aikatansa ta kwamishinoni ba sa iya ganinsa bisa ka'ida, bisa san rai.
An ce har shi Malam Daurawan ma ya nemi ganin.
Ya yi ta ƙoƙari ya gan shi, amma bai samu damar ganinsa ba. Don haka kuma shi gwamnatin da ya san ganinsa ya sa shamaki, ganinsa zai zama jidali, kamata ya tura ma'aikacinsa a kira Malamin Daurawa a gaya masa abin da ya kamata. Shi kuma Malamin Daurawa bai kyautu ba duka ɗaya ya zo ya ce na bar aiki, tunda aikin nan dai kamar yadda yake faɗi aiki ne na ibada, aiki ne na musulunci, bai dace ba ya fushi. Ai ba a fushi da bautar Allah. Duk inda Ubangiji ya maka, bai kyautu kai fushi ba da aikin, saboda aiki ne na Ubangiji. Duk da cewa naɗin ya fito daga gwamna Kabir Yusuf, amma bai kyautu ya fushi ba ya bari. Kuma gashi daga baya an masa magana kuma ya ce, "A to shikenan, na janye barin aikin da ne." Ina ga wannan tufka da warwara ne kuma amai da lashewa.
To amma sun ce ai maganar kamar yadda gwamnan ya gaya masa cewa dama a furucin baki aiki bai ajiye, da takarda aka baka, kuma a takarda a rubuce ya kamata mutum ya tura wannan, ba da fatar baka ba. Da haka ya ce dama can bai fita ba.
To gaskiya ne. Kuma shi Amin Daura ban ga ko yana neman wani ya samu wani martaba ne a kasuwa ya faɗi cewa na bar aikin.
Shi ba haka ya kamata ya
An sa a ka'ida, an ba ni da takarda, an ɗauke ni masinja, in zan bar aiki sai in rubuta wasiƙa cewa wannan aikin masinja ya ɗauke ni, na bari, ga takardar barin aiki. Amma sai ya faɗa a kasuwa, kamar nau'i ne na burga.
Cewa shi yana da zuciya, ba za a taka shi ba a yanda ake so shi, zai iya bari. To ina ga wannan shi ma ya nuna hali na ƙuruciya, ya nuna hali na rashin kamala.
To amma ai da yake wai kamar aikin, ko a ce tereren da aka yi masa ya zama kamar shi aka kunyata, ba ma aikin da yake din ba.
To ai shi gwamna Yusuf, na ji bidiyo ɗin da ya magana, ya ce abin da hukumar Hizba take yi bai dace ba. Bai ce Aminu Daura ba abin da yake bai dace ba. Don haka ga laifin ba na Aminu Daurawa ba, hukumar Hizba ce. Me yawa shi Aminu Daurawa Shugaba ne.
shugaba ne.
Me ya umarci ma'aikatansa su yi taka tsantsan domin kiyaye haƙoƙin mutane gaba ɗaya, amma su suka wuce gona da iri.
Haka ne.
Umarni ba su kiyaye shi ba, suke abin da ransu yake so. Don haka yana gwamna, ni ban ji ba dai ya ambaci sunan Aminu Daurawa ba lokacin da yake wannan bayani.
A bai ambata ba, amma ya ambaci hukumar Hizba.
Hukumar Hizba ya ce, kuma hukumar Hizba bai kyautu shi ya ɗauka da shi ake ba, duk da cewa yana shugabantar ta, bai dace ba ya nuna cewa eh, wannan saƙon ne aka dimfafa da shi.
To mu je.
Kai daɗe ni dai kan Malam Umar, a dakace ne. Bari mu dubi maganan tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da yake cewa gwamnatin tarayya ta tunkari Zimbabwe akan hauhawan farashi na a tunkari Zimbabwe don neman mafita akan hauhawan farashi da ake fama da shi. Me kake gani hakan maganan yake nufi?
To wato ban san ba me yasa ya wannan maganar, saboda har yanzu tattalin arzikin Zimbabwe bai bunƙasa bayan da ya magance wasu ababa da ake yi.
To ko habaici yake yi kenan?
Eto, amma a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa ya habaici? Habaici ai abu ne na wasu mutane daban, amma bai kyautar shugaban ƙasa ya habaici ba. Misalin da aka bayar, watakila shi zan yi aiki da shi. Maimakon ya ce haka, ya kyauta kamar yadda wani ya ba da shawara, ya ce ya duba a tattalin arzikin Argentina, shugaban Argentina, matakan da yake ɗauka na gyara tattalin arziki, ya yi koyi da shi. Shi Bola Ahmed Tinubu ya koyi da shugaban Argentina, wanda ya seta ƙasar a turba ta arziki saɓanin lokacin da ya gaje ta. Kaga, kin ga Atiku Abubakar ne ya mayi wannan magana. Kin ga wannan shawara ita ce a barbi, amma ba za a yi misali wanda tasu bata fidda su ba a ce a kwaikwaye su. Ina ga wannan nakasu ne ga shi shugaba Obasanjo har ya faɗi.
Har yanzu Ana lodin kuɗi a cikin wheelbarrow in za a shiga kasuwa a ƙasar Zimbabwe har yanzu, kusan tun kafin ma Robert Mugabe har yanzu bayan sa ɗin ban yi tunanin an shawo kan wannan matsala yadda ya kamata ba.
To gaskiya ne, a Zimbabwe tana cikin ƙasashe tun lokacin Robert Mugabe da take fama da nau'i na gurguncewar tattalin arziki. Ƙasa ta talauce, babu tsaro, ababe da dama. In za ka saya fiye wata ko kuma ruwan sha na kwalba, in za ka saya sai ka ɗauki himilin kuɗi ka je ka bayar da ababe irin wannan. To ina ganin ita ƙasar Zimbabwe ba ƙasa ba ce da za a yi ishara da ita a kwaikwaye ta, saboda tasu bata fishe su ba ma.
Allah shi kyauta.
Mu kalli kalaman
Bari wannan magana na hukumar cin hanci da rashawa, inda take magana akan cewa da sa hannun bankuna kashi 70 a cikin laifin da ake fama da shi na ta'ammali da laifuffuka na cin hanci da rashawa, kashi 70 laifin bankuna ne. A wannan to in muka kalli wannan magana da shi ita hukumar cin hanci da rashawan ɗin ta faɗa kan bankuna ɗin, to me kake gani shi kuma maganan yake nufi kenan?
Wato cin hanci da rashawa a Najeriya, kashi 95 nasa da kuɗi ake harka. Duk cin hanci a Najeriya na kuɗi ne tsaba, cash. Kuma cash ɗin nan inda yake tikewa shine bankuna. Za a fi da triliyon 1 a kai a adana a banki. Wasu lokacin Muhammadu Buhari ko lokacin Goodluck Jonathan sun sha binne kuɗaɗe a masai, a kan silin, a gonakai, a wurare da dama. Amma dai naira tsaba yawanci bankuna ake kaiwa su ajiye. Don haka kin ga ashe zancen cewa Bankuna kashi 70 na cin hanci da rashawar Najeriya bankuna suna taimaka, wannan haƙƙun ne, in ma bai ɗara kashi 70 ba. Sauran cin hanci da rashawa shine aza abu ba wurinsa ba. Mutum bai cancanta bai riƙe minista, a janyo shi a bashi minista, shi ma cin hanci da rashawa ne. Ko kuma mutum bai dace a ɗauke shi aiki ba, a ɗauke shi aiki don gata ko don sanayya, duk wannan cin hanci da rashawa. Amma kashi 95 na cin hanci da rashawa a Najeriya tsaba ne, kuɗi ne, da kuɗi yake ta'ammali.
Don haka babu mamaki an sako bankuna a cikin wannan wato zargi da aka yi wasu bankuna.
Bari haƙura, bari haƙura haka.
A babu mamaki, saboda sun taka rawa mai ɗimbin yawa. Saboda duk yadda aka tada bincike, sai an kawo account ɗin mutumin da ake zargi, a duba a ga nawa ya shigar, nawa ne ya fitar. Daga account ne ake sanin cewa an baka kwangilar biliyan 1, ka sa ta account, wadda kwangilan nan kwangilar bogi ce, kawai kuɗin aka fidda domin a adana su wajen abubuwa.
Na'am. Mu kalli kalaman gwamnan babban banki wanda ya ja hankalin gwamnati da maganar bashi, wanda ya ce in ba a yi hankali ba bashi zai iya durƙusar da Najeriya. Kamar jihohi da kuma ita kanta gwamnatin tarayya din, a yanzu haka fa kusan ana binta kimanin tiriliyan 138, wanda kuma wannan bashi ya karu daga tiriliyan 2 ne fa da ɗigo ɗaya, amma ya kai har wajen tiriliyan 87 a cikin shekaru 24. Amma shi gwamnan babban banki shi ya kamata ya yi wannan korafi, yana cikin wato fage da zai iya kawo sauyi, ko har yanzu dai akwai wani tarnaki da ya fi karfinsa da za a iya cewa?
Eh to, ina ga shi Wole Kadosa, gwamnan babban bankin Najeriya, yana da haƙƙi ya ga 'yan ƙasa cewa fa bashi fa yana neman durƙusar Najeriya. In dai aka matsa ana cin bashin kuma, to Najeriya fa za ta durƙushe. Haƙƙinsa ne, tunda shi ne duk wani manufofi na kuɗi ta hannun babban banki ake shigar da shi. Wato kaga faɗin da ya yi, wato gyara kayan ka ne bai zama sauke mu raba ba.
Raba ba.
Kuma ina gani wannan abin da ya faɗi, idan dai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana buƙatar ta yi gyara ko kuma tana buƙatar ta farfaɗo tattalin arzikin Najeriya, ya kyauta izina da wannan shawara da ya bayar. Saboda har yanzu Bola Ahmed Tinubu akwai basussuka da yake karɓa daga waje, kuma na tabbata akwai kuɗaɗen da kamar yadda ake zargi ana buga kuɗaɗe na daga Central Bank a matsayin rance. Shi ma yana cikin ababen watakila da shi gwamnan banki ya gani cewa lalle fa wannan abubuwan in an ci gaba da shi, kafin karewar zango na ɗaya na shugaban Bola Ahmed Tinubu, Najeriya za ta shiga halin da ba a ƙauna.
Na'am. To mu je ga batun wawashe kayan abinci da talakawa suke yi a sassa daban-daban, wanda ko a jiya ya faru a nan Abuja, inda aka wawashe wato sto-sto na attajirai. Wasu suna cewa har da ma'ajiya na gwamnati ne na palliative, amma wasu sun ce a'a, dan akwai wani attajirin da ya ce an yashe shi kusan naira miliyan, wato kayan miliyan 100 da wani abu. Ga yanzu wasu kamfanoni sun fara barazanar rufe kamfanoninsu saboda in suka wallafa ko suka buga kayayyakin, musamman na abinci, fulawa da sauran kayayyaki, mutane na sacewa. Ya kake ganin ko ta ina za a bullo wa irin wannan a wato cikas ko matsala da ta kunno kai a daidai wannan lokaci?
Wato in ka kalli al'amuran, ababe ne kamar guda uku. Na farko, an riga an gamsu, an tabbatar cewa akwai yunwa a ƙasa. 'Yan Najeriya suna matuƙar cikin yunwa, yunwa ba talauci ba. Ɗaya kenan. Na biyu, masu adana kaya a sto, yana iya yiwuwa ba su da wajen da za su ajiye kaya a shagunansu a kasuwanni, sai suka ɗau hayar sto a wajen gari suke adana kayansu. In kayan kasuwa ya ƙare na kantinan su, sai su ɗauko a kori kura, sai a loda na sto a kai shi kasuwa. Aka zo aka fasa musu sto, an zalunce su, an musu asara. Wasu kuma, ko gwamnati ko wasu hukumomin gwamnati, abinci ne wanda aka tanada domin a rabawa jama'a, amma rabawa jama'an nan bai ba da dama ba a je a farma sto, a fasa, a yi wawa, wani buhun a yaga shi, a tsaba ta zube a ƙasa, wani ya sata. Duk wannan zalunci ne kuma sata ce, bai dace ba. Amma akwai gudu, akwai hanzari ba gudu ba. Wato idan ka kalli yanayin da Najeriya take ciki, in dai da gaske ne gwamnati tarayya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu tana son ta jikan al'ummar Najeriya, ta Tun da ya hau mulki, tun da ya cire tallafi 29 ga watan 5 2023, ya kyauta a ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta fito da wani nau'i na palliative, na tausasawa ga al'umman Najeriya. Amma kullum aka yi magana sai ya ce ina sane da halin da kuke ciki, zan yi maganin abin. Ya yi alkawari za a kawo safa-safa da kiyakiya wadda za ta ke yawo a manyan birane tana ɗaukan al'umma a farashi mai rangwame, wacce take aiki da gas ba man fetur ba. Amma kaga har gaba da yau ko taya ba a gani ba a nan birnin tarayya na Abuja. Wannan karya alkawari ne. Kuma zancen cewa akwai palliative, agaji da ake bayar na abinci, ni dai a matsayina na mai lura da al'amuran duniya, al'amuran ƙasar nan, ni dai ban ga wata cibiya da ake raba abinci ake ba masu ƙaramin ƙarfi a nan babban birnin tarayya. Ni dai ban ganta ba. Hana rantsuwa, na ga buhu biyu ko uku ko biyar a ofishin wato hukumar raya birnin tarayya na Abuja, an rubuta "Palliative not for sale" da tambarin Najeriya kan sarkin Najeriya, an jibge shi buhu biyar ko buhu shida. Haka zalika a wata makaranta a nan cibiya, wani masallacin al'umma a Zone 3, shi ma na ga buhunan shinkafa da wannan tambarin da abin nan cewa na agaji ne, ba na saidawa ba ne. To wannan gaskiya gwamnati ta kasa aikin da ya kamata ta yi, kuma ƙasar nan ana cikin wahala, ana cikin kunci. Shi yasa ban yi mamaki ba, mayunwaci mafaɗaci ne. Duk inda mutum ya ji yunwa mafaɗaci ne, zuciyarsa tana makoshi. Don haka in dai ya ga tsaba, a ce a wannan sitan akwai tsaba da ake kimshe an ajiye, ko ta wani ce ko ta gwamnati ce, yana iya yiwuwa su farma wurin nan su kwashe tsaban nan a matsayin ganima. To amma haka bai dace ba ga al'ummar Najeriya. Haka laifi ne babba, sata ce, tunda ko kayan gwamnati ne, ai gwamnatin bata baku ba. Don haka ina kira ga al'ummar Najeriya a ƙara haƙuri, a ƙara tausasa zukata. Kuma muna kira babba da babban murya ga gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. Ƙasa fa ta yamutse, ƙasa ba abinci, ba abinci, ana fama da yunwa. Ba kowa yake cin abinci sau biyu a yini ba. Dama abinci sau uku a yini wannan ya ƙaura, babu. Kowa biyu ke ci. Da safen ka tashi ka yi karin kumallo, in almuru ta yi ka ci abincin dare, ka ƙarasa da fiye wata leda biyu ko leda uku, ka koma gadonka ko katifa ka naɗe.
Sai kuma Subhanallah. To Allah ya sa sun ji wannan kira.
Amin.
Ana ci gaba da cece kuce akan rufe layuka na Glo da MTN da Airtel da wane ne wanda suka kai har kusan miliyan 40. Mutane suna ga wasu a layukan ba a bi ka'ida ba wajen ko an yi gaggawar rufe su, amma dai ita hukumar ta ce babu inda ta saba ka'ida domin ta ba da isasshen lokaci, kuma an saba sadar da waɗannan layuka ne da na'uda wannan lambobi na NIN ɗin nan na katin ɗan ƙasa. Kai ya ka kalli wannan korafi?
Gaskiya korafin al'ummar Najeriya akan wannan rufe layukan mutane yana kan turba.
Yana
Daidai ne. Ko ni kaina ta same ni haka.
A rufe layinka?
An rufe layi na MTN ɗina wajen 8 dare ko 9n dare. Na yi ta ƙoƙarin in kira, na ce wani su kira ni, ya ƙi shiga. Da na je ofishin MTN da ke Maitama na musu complain, suka ce ai layin ka ba haɗa shi da NIN ba. Na ce ai ni tun da kuka fara wannan abin ni na haɗa layina da NIN. Sai aka ce a ai bai hau ba. To kaga ba laifi na bane, ba laifi na bane. To iri na iri na iri na dubban dubata ne an zalunce su. To yanzu kuma wani nau'i da aka fito da shi, wata wanda baya magana ba kan waya, shine rufe account. Sai a rufe maka account, restricted. Sai ka je banki ka ce me yasa aka yi restricted na account ina, bana iya aiki da shi? Sai a ce ai baka haɗa account ɗinka ba da NIN ɗinka.
Haka ne wannan ma.
Ni jiya sai da na je na cike form na basu, har safiyan nan ba a buɗe mun ba. To ya kyautu gwamnati ta fito da wani nau'i na taimaka mutane. Mutane suna son su yi amfani da account ɗinsu, mutane suna son su yi amfani da wayarsu. A zo a daƙile ta, a hana ta, a hana su amfani, wannan zalunci ne, wannan abu ne da bai dace ba. Ko kuma su fito da wani tsari wanda daga gida a wayarka za ka iya haɗa lambar wayarka da NIN ɗin kai tsaye. Ya fi sauƙi maimakon a ta mutane wannan zalunci, don bai dace ba kuma bai kamata ake.
To amma wai kamar gaggawa ce ake dan so da zumuɗi na dakatar da harkokin tsaro ɗin nan, don yan ta'adda ɗin nan suna ci gaba da amfani da layukan nan, suna karɓan kuɗin fansa miliyoyi, kuma ba wanda ake iya kamawa.
Tun zamanin Ali Pantami aka fito da wannan dabara ta a haɗa layin waya da kuma Ita NIN ɗinka. Amma har yanzu ba a yi wannan ba. Ali Pantami shekara 4 a kan kujerar minista, gashi yanzu wajen shekara 1 da barin kujerar, amma a ce har yanzu ba a gama abin da ake son a yi ba. To kaga nan gwamnati ta yi tasgaro, ta kasa yin abin da ya dace bisa lokaci. Kuma 'yan ta'addan nan, ko da layi ko ba layi, za su iya karɓar kuɗin fansarsu. Sun riga sun yi giga. Duk inda ɗan ta'adda yake gogagge a nan Najeriya, jami'an tsaro sun san dabarsa, sun san dabarsu.
To kawai ba a iya zuwa ne a
Ba a iya. Kuma sojoji suna da drone, sojoji suna da sojojin ƙasa, suna da na sama, suna da komai. DSS tana leƙa ta leƙo asiri ta gaya musu. Me yasa ba za a kai musu hari ba? Me yasa ba za a yi maganin su ba? Sai a zo ana takura mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, domin ku burge gwamnati, a ci a layi miliyan 40 aka rufe. Me amfanin haka? Ai bai kyautu laifin wani ya shafi wani ba. Wanda ya kiyaye doka ya rijistar layinsa, a ba shi haƙƙinsa. Wanda bai yi ba, a masa hukuncin da ya dace. Amma ba za a yi kaɗan kaɗanya ba lokaci guda, da mai laifi da mara laifi duk a gwama a haɗa a ce kun yi laifi.
Gaskiya ne. A ƙarshe, saboda yanayin lokaci, mu kalli tsaikon da ita wannan jarida ta Guardian ta ruwaito wanda ake yi na shari'u, inda ta ce akwai shari'u wajen 190,000 da wajen 200,000 dai da suke gaban kotuna daban-daban, waɗansu ga cunkoson gidajen yari ɗin da makamantansu, an dakatar da wato wasu suna zargin kamar akwai zaɓe da ake na shari'ar da tafi kuɗi da lauyoyi da alkalai za su samu abin duniya, sai a gaggauta a yi waɗannan shari'u a gama. Amma akwai wasu shari'un suna nan wanda suka ce yana haddasa cunkoson gidajen yari da kuma dakatar da waɗansu ƙananan kasuwanci a dalilin waɗannan shari'u.
Gaskiya ne. Al'amarin kotunanmu da lauyoyin Najeriya, wato gaskiya al'amari ne mai ban tausayi ƙwarai da gaske. Za ka ga mutum ya saci waina gero ƙwaya 5, amma an kama shi, an ɗaure shi a ofishin 'yan sanda, an kai shi kotu, alkali ya musa hukuncin laifin sata, an tasa kesa zuwa kurkuku. Ko kuma alkali ya ce a je a ajiye shi a gidan wakafi.
An ɗage shari'a sai
An ɗage shari'a sai bayan wata 3, wata 6. In an kai shari'a sai ce lauya prosecutor din baya nan, a ɗaga zuwa wata 3. Mutum wanda ya saci waina ƙwaya 5 ta gero, sai ka ga shekara 1, shekara 2 a kurkuku yana jiran shari'a.
Ba ma an ɗaure shi ba ne.
Ba masa hukunci ba. Wanda wataƙila bisa ka'ida, ni ba lauya ba ne, wataƙila laifin sata, musamman ƙananan sace-sace irin wannan, wataƙila bai wuce wata 3 ba ko wata 6. To kaga ya zarta ka'idar zama ma a kurkuku. To kuma idan an sallame shi, za a ce tafi, ba za ba diya ba ta shekara ɗaya da aka bata masa, sai a zalunce shi. Abin da zai iya yi, tunda akasari ana zargin kotunanmu da rashin bin ka'ida da kuma tausawa al'umma, abin da za su iya yi waɗanda aka ci zalinsu, su yi Allah ya isa, su basu da Allah.
An ruwaito ma a Kano akwai wanda ya shekara 50 yana jiran shari'a, da ya fito ma kusan ya riga ya tsufa, ba abin da zai yi.
To a shekarun mutum, muƙaddara an kama shi na shekara 18 ko 20, an ɗaure shekara 50 yana jiran shari'a. Ba wai hukunci aka jiran shari'a. Lokacin da zai fito ya shekara 70, bai yi aure ba, ba shi da yara, ba shi da kowa, muhalli nasa ba shi da shi ko na haya, ba shi da komai, ya fito tamkar wanda aka haifa yau. Alhali ku shekarar 70 a duniya, shekaru nawa zai nan gaba ya yi rayuwa? An gama da shi, an kassara shi. Hukumomin kotunanmu sun zalunce su. To shi yasa ake ganin waɗannan ba abin da za su iya wa kotunanmu kamar yadda ake zargi, illa su musu Allah ya isa, su yafe ba.
Subhanallah. To ina ga muna godiya ƙwarai. Bari mu je ga jama'a masu kallon mu, mu ji ra'ayoyinsu akan ko ra'ayi ko kira, musamman a yi mana gyara ko ƙarin haske da ake buƙata dai akan sharhin da shi bakon namu yi. Amma kafin mu buɗe layuka, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun dai ji sharhi inda bakon namu ya mana sharhi a cikin wasu daga cikin labaran da jaridun suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne za mu ba ku dama domin ku shigo cikin shirin kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Malam Umar, barkamu da dawowa.
To barkamu da dawowa helawai. Ga ma kiran farko din da bari mu fara ji. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Umar Gombe, ina maka barka da safiya da babban bako da tijan arziki, wato Mahmud Sale.
Na'am.
Allah ƙara lafiya kuma Allah ƙara basira.
To Allahumma amin.
Bakin gwargwado.
To muna godiya. To Allahumma amin.
Wato Malam Umar Gombe, ita wannan ƙasa tamu Najeriya wata ƙasa ce da za ka daɗe kana nazari kuma za ka daɗe kana nazarin ƙasashen da tarihin ƙasashen duniya. Amma idan ka zo na Najeriya za ka sha mamaki kuma za ka rasa ta inda za ka fara yin nazari akan abubuwan da shugabanni da kuma wanda ake jagoranta suke. Domin ƙasa ce wadda duka wasu sharuɗa na rugujewa ƙasa an cika su. Dalili na anan shi ne Najeriya ƙasa ce wadda babu
Duka sharuɗa rugujewa
cikin ƙasa, kuma ƙasa ce wadda ba a hukunta mai laifi, kuma ƙasa ce wadda ba a tsawata mai laifi. Ka koga duk ƙasar da aka ce zube ake kara zube, to wata irin ƙasa ce da ta samu kanta cikin wani mawuyacin hali wanda kuma abin ba a san ba. Dalili na anan shine yau kamfanonin nan namu na MTN na sadarwa na Najeriya ga baki ɗayansu suna iya cire maka kuɗi duk lokacin da suka ga dama. Kan nan 'yan ta'addan da suka addabi wannan ƙasa, yau babu ɗan ta'addan da bai da shahi akan intanet a Najeriya. Yana WhatsApp, yana Facebook, yana Twitter, yana duk wani abu da ake yi wanda yake dandalin sada zumunta na intanet. 'Yan ta'addan da suke cikin kurkurmin daji suna aiko da sako yadda suke ga dama a lokacin da suka ga dama. Wai kuma a ce wa'annan hukumomi na sadarwa kama gwamnati ta ina? Ga 'yan ta'adda sun samu gindin zama a wannan ƙasa, suna yadda suke so, suna yada abubuwan da suka ga dama, suna yada abubuwan da suke gallaza ma al'umma lokacin da suke garkuwa da su, ko kuma a yi amfani da kamfanin sada zumunta a kira mutum a ce ya bada kuɗi. Wai yaya wannan ƙasa take? Babu da yarjejeniya ne tsakanin gwamnatin ƙasa da wa'annan hukumomin domin su taimaka wa gwamnati a shawo kan wannan matsalar tsaro? Amma duk lokacin da wa'annan kamfanoni suka so za su yanke network ba tare sun sanar da abokan hulɗa ba, ko a rufe maka layi ba kan ka'ida ba, kuma babu wani mataki da gwamnati ke ɗauka, ko ka je ka kai ƙara ba wani mataki da ake ɗauka, saboda ƙasar gabaki ɗayanta babu wani hukunci da ya kamata a yi wa mai laifi sai dai a shafe shi da mai. Wannan ba daidai ba ne. Yau an waye gari an yi ƙididdiga a ce gidajen yaron ƙasar mu sama ga mutum 200,000 yana jiran shari'a. Wata irin ƙasa ce? Kan nan gidajen yaron nan ko shi ana cewa cunkoso, cunkoso, cunkoso. Kan nan ana zargin manyan Zaɓar shari'a mai tsoka wanda za su amfana da ita, ita ce suke yi a gaban su. Su ma lauyoyin ana zargin ba sa bibiyar ƙananan shari'un da ba sa samun wani abu. Dole duk shari'a da kaga an mai da hankali a kanta, shari'a ce wadda ake yin ta domin samun wani abu. Sannan abun ban mamaki, abun ban tausayi, abun tsoro a wannan ƙasa, ga ɓarawon ₦100,000 wanda ya saci abin da bai wuce darajar 100,000 ba, a kai shi gidan yari, za a yanke mishi hukunci na gaugawa. Ga wanda ya saci trillion ko billions of naira, amma yana kwance a gidan shi, gwamnati na ba shi jami'an tsaron da suke kariya kai da iyalin shi. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ƙasa irin Najeriya a tashi tsaye.
Lallai Sanusi Lalan, muna godiya ƙwarai.
Ba su wannan dama a gyara kundin tsarin mulkin nan, a saka hukunta masu laifi, amma ba zai yi mu zauna ƙasa zama kawai ba wani doka, kowa zai yi abin da ya so. Wannan ba daidai ba ne. Da fatan za ku tashi lafiya daga Sanusi Lalan kusan jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
To Malam Sanusi Lalan, ka yi bayanai masu muhimmanci ƙwarai da gaske, muna godiya watakila. Wa alaikum salam. To Garkuwa Atiku, kamar na ji muryar taki ƙasa ƙasa yau.
Ka san sha'ani jiki da jini kawai, kuma sabo ne da yi.
Allah sarki.
Shi yasa ba za mu bari ba mu ji dai an yi maganganu ba mu tofa albarkacin bakin mu ba.
Gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya ne. To barka da shigowa.
Cikin kanin jaridun ku na fara ji, sai kuma muka ɗan rasa wuta.
Allah sarki.
Ina so in san ƙarashin kanin jaridun kun nan.
Eh, mun yi taɓo maganar Hizba na Kano, mun taɓo maganar shari'u da ake samun cunkoso gidajen yari. Ga sunan dai, watakila in kuma baki samu dama ba za mu iya ɗauke miki kawai a hajiya.
Eh, to duk dai abin da yake ciki akwai kamar maganar Hizba nan, ita ce na fara ji game da cewa malamai sun haɗu za su dawo da shi wannan.
A har ma ya dawo, eh, ya dawo, ya dawo baki.
Eh, akan ya dawo kan kujerarsa. To wannan gaskiya wata gudunmuwa ce da su malamai suka yi hoɓɓasa suka ba da, kuma za a ce sun yi rawar gani, kuma haka ake so dama idan abu ya taso da gaggawa su manya masu faɗa a su fito su yi magana a kai don a daƙile wannan kuma wannan matsaloli. To kiran ni da nake so na yi wa su Kanawa musamman akan abin da yake faruwa, idan abu ya shafi addini, dan Allah dan Annaba a daina katsalandan a ciki. A tsaya a bar waɗanda suka san abin, suka san menene mafita, kuma a bar su su ɗauki mataki a kai don ana so a samu maslaha, a samu zaman lafiya a ƙasa. Duk ƙasar da bata da tarbiyya, to a gaskiya akwai damuwa. To idan aka ce an bar al'ada, an bar addini, to kuma wani hanya ake so a kamo? To ka gani dole ne a bar mutane a yi abin da ya kamata. Idan yara suka taso suna abin da ba daidai ba, a bar waɗanda masana su ɗauki mataki a kansu.
Gaskiya ne.
Kuma da fatan za a daina haɗa siyasa da addini. A tsaya kan kowa, a bashi akan fikirin, a yi abin da ya dace. Da fatan dai za a tashi lafiya.
To muna godiya Laure a Garkuwa Atiku daga Adamawa. To sai ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai Habu Oga daga
Ma bako, barka da zuwa wannan gida mai albarka.
To ina amsa.
Allah saka mashi da alheri.
To Allahumma amin.
Ina ma kuma aboki aikin ka fatan alheri.
To tana
To ina amsa, ina godiya.
Kanin jaridu.
Na.
Wato farko dai zan fara zuwa zan ma Gwamna Abba Kabir, Allah saka mashi da alheri da hayya ya je ya nemi shi wannan Daura aka sasanta kan wannan baraka da ta kai a jihar Kano, wanda yake barakar jihar Kano zai kasance ko baraka ce ga sauran kowace jihohi, saboda duba daga cewar wannan shi Daura ɗin yana aikin shi ba dare ba rana, kuma gaskiya kuma mutane ya samu shaida a hannun mutane. To mun gode da wannan sasanci da aka yi, Allah saka mashi da alheri.
Haka ne, amin.
Sai maganar gwamnatin tarayya take cewa za ta rarraba ma talakawa abinci. Maganar gwamnatin tarayya ta ce za ta rarraba talakawa abinci, in ka duba wannan abin duk yau dara ce wannan abin. Gwamnatin tarayya ba ta da abinci a rumbunta wanda za ta iya raba ma mutanen jihar Katsina ma kaɗai abinci, ba ma jihohin Najeriya ba, jihar Katsina ma kaɗai a ce ta raba musu abinci, to ba ta da wannan rumbun a Najeriya, ba ta da wannan rumbun ta gwamnatin tarayya. Ya kamata.
Amma tun da ta ce za ta raba ɗin, kana ganin ai kila akwai ne.
Ai gaskiya ba shi, ai ko na karamar hukuma ta dan janan gon, ban ga irin amfanin, ban ga amfanin da za a kawo ba a ce mu nan an ba mu abincin har ya warke muna ainihin matsalar mu. Ban ta ba da ƙananan hukumomi kusan guda 30, kusan guda 30 da muke da su a nan jihar Katsina. Ai muna da ai yawan da ke Najeriya yana da shi. Wato kullum mu abin da muke ba gwamnatin tarayya, in dai so take wannan sassauci ya kai ga zuwa talaka, Saboda talakan yayi in ba kuma wata farfaganda da ake da ta Turawa aka ba su dillanci su zo su a Najeriya irin wannan abun. Farko ita gwamnatin tarayya ta janye harajin shigo da kayan abinci, a shigo da abinci kaloli kaloli, a cire haraji. In dai aka cire wannan haraji na shigo da kayan abinci, abinci zai wadaci a ƙasar nan. A bama mu shigo da abinci ba haraji ba komi, kamar na wata 2 ko na wata 3, abinci zai samu a Najeriya kuma za a samu sassauci a Najeriya. Amma Umar Gombe, in har ba haka aka yi ba, sai kuma abu na biyu, magana shi wannan man fetur da aka ce an mai da shi kusan ya da 20 ɗin nan, gwamnatin tarayya in dai da gaske take yi, ta dawo da man fetur ɗin nan, ko da ₦300 ne ta dawo da shi, komi da komi a ƙasar nan zai sassauka, zai dawo baya. Matukar in har ba a yi wannan solution din ba, to ba za a taɓa samun sassauci a Najeriya ba. Duk wani abin da gwamnatin tarayya ce za ta kawo shi, wannan yaudara ce, ko ba wani wanda zai yarda da shi cewa an kawo shi don sauƙin, wallahi sauƙin bai zo ba. Sai kuma magana talakawa da suke farki a ainihin abinci a motoci haka su kwashi, wannan ba da iya wata ta gari. Amma ko a addinanci musulunci an ce in ka je ka shiga cikin daji baka da abinci, an ce ka ci mushe. Yau shiga abinci nan ka sa ta wucewa a tattare da kai, ka kasa farka, kasa ka ɗauka abinci. Ni gani ke wannan talakawa da suke abin nan, duk inda duk jihar da aka yi, gwamnatin jihar ita ce za ta biya wannan kuɗin abincin. In jihar Kaduna kai wannan abin, gwamnatin jihar Kaduna ita ce za ta biya kuɗin wannan abin. Saboda talaka ba zai iya mutuwa ba yana kallon abinci yunwa da kashe shi. Fatan mu a nan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni azalai masu nagari, su kuma talakawa su ringa ban a hankali lokacin zaɓe, su ringa duban wanda zai fidda musu da kitse a cikin wuta, ba wanda za a ba su kuɗin taliya ba su zo su taliya, kuma taliya su zo ta kasance cikin rikici.
To Allahumma
Ku tashi lafiya daga Habu Uga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
To muna godiya Habu mai kantin sauƙi daga Dabai. To sai mu je ga kira na gaba. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai, Awwal Abbas.
Ashe ka gane tunda kana kusa da Tinubu, kana shan shayi da kwai, kai duk wannan halin da ake ciki baka sani ba. Kaga bugu ɗaya ka gane murya na. Ni yanzu sai na lalibe nake gane muryar mutane. Sai na yi lalibe yanzu ba na gane muryar kowa, sai na yi lalibe saboda yanzu yin wani ciki na ma ni yanzu ta ishe.
Ko?
A to Umar Gombe.
Na ji an tare wata mota ma a Zaria ai.
Ka ce mene?
Na ce an tare wata mota ma a Zaria an kwashe kaya.
Kware kuwa, kware kuwa, kware kuwa, kware an ɗibi dabge, kware kuwa. A yanzu aka fara ma.
A'a, ya
Da Allah ka bari Umar Gombe.
To a faɗaɗa, mu je ga maudu'in mu.
Maganar yunwa ba sauran wani magana.
Eh, mu je ga maudu'in mu.
Magana fa ina da Allah ka bari.
Mu je ga maudu'in mu ya a faɗaɗa.
Mahmud Sale, barka da safiya.
To yana amsa.
To kai zai Umar Gombe, kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To na.
Umar Gombe, ni kira da ke son yi ga jama'a, in ma ya zama za a je a yi a ɗibi kaya, a bar ɗiban kayan da ba na gwamnati ba. Yawwa, bai yiwa a je ana fasa mutane shaguna ko ana tara motoci, wannan ba hujja ba ne. In mutum ya ci, ya ci haramun, dan ba na gwamnati ba ne, akwai masu shi. Ina ji hankalin mutane, yunwa ba hauka ba ne. Yawwa, a gurguje Umar Gombe, bari tafi jihar Kano. Umar Gombe, ban yi mamakin koma Shek Daurawa ba, dama ni na sani ko da aka ci Daurawa ya ce ya ije aiki, ni ina kallon Daurawa dama ofis ne, saboda mutum ne mai daraja, mai kima, wanda yake isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsoron karatun yake isarwa, kuma mutum ne wanda bai da sarrai. Ban har yanzu ina faɗi a malamai na ahlus sunna, ban jin akwai wanda ya tara ɓangare ɓangare wanda kowa nashi ne, wanda cewa yake zubar da karatu kawai yake badawa irin Daurawa. Yana da wahala ka ji wani ya saki Daurawa ka ci ko ya ce yana kin Daurawa, saboda mutum ne wanda yana da taka tsantsa a maganar karatu, yana da ƙoƙarin isar da sako, ba irin da cika yin harma gaga da shirme da zage-zage ko wani abu ba. Muna addu'a Allah ya mai jagora, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara mai kwarin gwiwa a wurin isar da saƙon manzon Allah. Kuma ni Umar Gombe, ni Daurawa dan Kwankwasiya ne. Ni ina ganin Daurawa Umar Gombe ba a matsayin dan Kwankwasiya ne, saboda kyakkyawan alakarsa da Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi yasa cewa da ko da aka ce Daurawa Abba ya yi barin zance, ni na ɗauki Abba a matsayin kuskure ne ya zo masa, ba dan ba ya kimar Daurawa ba, ba dan ba ya yabawa da aikin hukumar Hizba ba. A'a, Abba kuskure ne ya zo kuma ya yi a matsayin kowane ɗan adam zai iya yi. Amma Abba mutum ne mai daraja, mutum ne mai kima, mai tausayin al'umma, wanda kuma yake dan ci gaba al'umma, dan ci gaban jihar Kano. Kuma duk wanda yake ci gaban jihar Kano ya san irin tabbatar tarbiyya da yake faruwa a jihar Kano, musamman yan TikTok ɗin nan suna daga cikin mutanen da suke kawo tarbiyya, gurɓacewar tarbiyya. Kuma Daurawa tsaye yake, kuma Abba tsaye yake.
Allah ya tafi hukumar Hizba. Bari a gurguje, wani Umar Gombe.
A to, har ila yau a faɗaɗa, yau za ka faɗaɗa kenan a gurguje saboda muna da ƙarancin lokaci. Eh, muna da ƙarancin lokaci.
Mahmud Sale, kuna ƙoƙari ku ce.
To, ba mu muka katse ka.
Ku ƙara gaya wa gwamnati ba ta ɗauki mataki ba. Yunwa ba ba ta san maganar jam'iyya ba, ina ƙara faɗi, ba maganar jam'iyya ba ne. Ran da aka ce bai mutum ya tashi bai da shi ne ba shi bai da shi ya tafi bai samo ba, wallahi ba abin da ba zai faru ba. Gwamnati ta ɗauki mataki, an kai makura, an ci gudu an gaji. An kai makura, su ji koken al'umma. Yunwa ya isa mutane, fatara ya isa mutane, jama'a sun tsiyake, masifu ya yi yawa a Najeriya. Da fata Allah ya mai da bako gida lafiya. Awal Abaka bana daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To, Allahumma amin, muna godiya a wato a faɗaɗa daga Zazzau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Umar Gombe.
Na barka da shi.
Hajiya, ni kuma suna na Usman Abdu Tambura daga Kano.
To, wala Usman, barka da shigowa.
An wani lafiya, an wani lafiya.
Lafiya kalau, ya Kano?
To, lafiya kalau. A gurguje nace abin da mai girma Dangote yi lokacin da ya zo buɗe wannan titi. Har hawaye suka rinka zuba masa daga idanunsa. Dan ƙauna da soyayya ga wanda shi ya rasu, shugaban wannan banki na Access Bank. Ya kamata talakan Najeriya shi ma ya ɗauki ko su koyi wannan tsananin ƙauna da mai kuɗi ke ɗan uwansa mai kuɗi. Talaka ya kamata ya ɗauki darasi a wannan wurin. Misali, wancan mutumin da aka zalunta ta shekara 50 a kan doron zalunci aka fito da shi. Talakawan Kano kamata sun su fito su zanga-zanga, sai gwamnati ta wa mutumin nan gida, ta yi masa aure, ta ɗora shi akan wani albashi wanda har kuma gobe zai ci gaba da morar wannan al'amura. Domin shi ma ya ji daɗin rayuwarsa, idan shi ma ɗan adam ne ya kuma zo duniya ya rayu akan wani doron da na adalci.
Amma na ji an ce kamar akwai tallafin da aka bashi.
Na ne tallafi ne za a bayi 100,000. Alhaji Wannan tallafi ne, ka shekara 70 akalla, kamar yadda babban bako ya ce, ka shekara 70 baka san aure ba, baka san gida ba, baka san abinci mai daɗi ba. In an baka 100,000, kai ko miliyan 100 suka bayar, sun zalunce shi, Alhaji Umar Gombe. To ya kamata talaka shi ma ya ɗauki wannan koyi da wannan darasi na Dangote, idan ka nuna kishin sa. Misali, in sake bada misali na biyu dangane da wannan fashe-fashen fito da ake yi, wallahi talakawa ya kamata su fito su mara waɗancan waɗanda suke wannan fashe-fashen baya, domin su nuna gwamnati cewa da gaske. Idan har ba ɗauki mataki ba, talaka kamata su fito su ba su ce to wannan abin da ake fa wata alama ce cewar muna cikin bala'i, to dole gwamnati su fito su taimaka mana. Talaka ne za su fito su zanga-zanga, ba wancan fashe.
Oho, na ɗauka su fito su ma su yi fashe-fashen. Oho, to.
A'a, su fito su nuna ɓacin ransu cewar wannan abin da ake yi an faje kura ta kai bango, mu ma za mu iya fitowa ba mu fasa inda duk ake ajiye abincin mu ma mu ɗiba. Wallahi kamata talaka su fito su wannan su nuna fushin su. A zahirance haka abin da ya kamata kenan. Sai babban bako sai na magana kuma cewar talauci ake a Najeriya ba yunwa ba. To ni abin da na fahimci, talauci da yunwa Hassan da Usaini ne, mai gane su sai mai tsananin tunani, abokai ne na kud da kud wanda ba ya raba su da talauci da yunwa.
Amma suna da ɗan bambanci ɗin da ya koda ba yawa.
To bambancin ni na ga abin kamar Hassan da Usaini ne, bambancin ɗan kalilan ne, sai ne hankali ne ke gane shi. Duk inda kaga yunwa talauci yana binta, duk inda kaga talauci yunwa yana binta, inda kaga yunwa talauci yana binta, haka take tafiya kud da kud. So a gurguje, ni fatan da nake wa Najeriya, Allah ya sa shugabanninmu su fahimci halin da ake ciki. Kuma kamar sai da babban bako ya kara da cewar ya kamata shugabanni su fuskanci halin da Najeriya take ciki. Wallahi wallahi shugabanninmu kullum akan doron yaudara suke. Wannan da suka ce za su ba da tallafi na jin daɗin ko na sassaucin rayuwa, wallahi ba za su yi ba. Gwamnatin tarayya ce take za ta rinka ba da wani tallafi na 30,000 duk wata ga ma'aikatanta. Ni dai a da ne sauke ta bayar. Mu ko a jihohi kamar jihar Kano ko sau ɗaya ba taɓa bayarwa ba. Tallafi ne kawai da za ka taimaka mutum ma'aikaci na cikin bala'i kafin ka zo kan wanda shi baya aikin. To shi ma wanda yake maka bautar ka hana shi, bari wanda yake zaman banza. Saboda haka ni wannan zalunci ba na mamakin sa, dan shugabanni sun ci gaba da zalunta talakawan Najeriya ba na mamaki. Akan haka aka ɗoru, akan haka kuma Najeriya za ta je ƙarshe. To muna fatan alheri ga Najeriya, muna kuma fatan Allah ya sa shugabanni wannan bala'i da ake ciki. Mu kuma talaka Allah ya ba mu hakurin jure wannan bala'i da muke ciki. Allah ka a tashi lafiya.
To Usman Abdu Tamburawa daga Kano, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam Umar, Malama Khadija, Elda Mahmud Sale, barkan ku da warhaka. Kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To SMB, barka da shigowa.
Barka da ƙoƙari Malam Mahmud Sale, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara basira. To a gurguje, babu lokaci, barin tafi ga magana na wato hawa-hawan farashi, har da shi tsohon shugaban kasa yake ba da shawara cewar wato mahukuntan Najeriya tunkari ƙasar Zimbabwe. Wato abin ya ɗore min kai matuƙa gaya, domin har yanzu ƙasar Zimbabwe idan ka duba wato hawa-hawan farashin ta, musamman a 5 ga watan Janairu nan da aka wallafa, yana mataki ne na kusan 222.4. 222.4, 222.4%. Sannan idan misali ba ni kaina ranar 28 ga watan Fabrairu akwai rubutu da na yi a shafi na na Facebook, nake jawo hankalin mahukuntan Najeriya da kuma wato kwamiti ɗin nan na tattalin arziki cewar wanne darasi ya kamata a ɗauka a domin kaucewa faɗuwar darajar naira makamancin irin abin da ya faru a ƙasar Zimbabwe. Amma ni ban ce ma a tunkare su ba, a matsayina na ɗan ƙarami wanda ban kai matakin shugaban ƙasa Obasanjo ba. Har nake cewar wanne irin darasi ya kamata a ce mahukuntan Najeriya sun ɗauka, domin ta kai fa a shekara ta 2008 Zimbabwe fa ta ma daina buga kuɗi na ƙasar, ta ma ba da dama ne kawai a kashe kuɗaɗen ƙasashen waje saboda tsabar faɗuwar darajar kuɗinta da kuma bala'i kamar yadda Muhammad ya faɗa ake ciki na talauci, ƙarancin abinci da abin da ya kama da haka. Yau idan shugaba zai ce a je a tunkare ta, to a tunkare ta a wannan mataki. Ai mu cewa muka yi a kalli ƙasar a matsayin darasi domin Aukuwar haka a ƙasar Najeriya.
Yawwa, a matsayin darasi.
Sannan idan aka zo a 5 ga watan Janairun nan dai, World Statistics da ake fitarwa na ƙasashen da suka fi inflation, ai an fitar ciki din har da Argentina. Argentina ita ce ta uku, Venezuela ta farko, Lebanon ta biyu, sannan kuma Argentina ta uku. To mu abin da muke magana shine muna da National Economic Council Committee wanda doka ce ta kafa shi. Duk gwamnonin Najeriya mambobi ne a wannan kwamiti din. Shugaban babban bankin Najeriya yana cikin wannan kwamiti, mataimakin shugaban kasa shine shugaban wannan kwamiti din. Akwai ƙwararru a jami'o'inmu da muke da su a Najeriya, akwai ƙwararru daban-daban daban-daban daban. Me yasa ba za a zauna a tunkarin matsalar tattalin arzikin nan a kalle ta kallo irin yadda za ta siffantu da Najeriya ba? Me yasa ake tunanin wasu Western world? Su dole ne ka kawo wa mutanen ka al'amarin da zai yi daidai da yanayin da suke ciki. Abin da muke da buƙata shine innovation, kuma creative economy, sannan kuma science and technology. Wa'innan su ne duniya ta sa a gaba, kuma su ne suke kawo ci gaba a tattalin arzikin duniya a ko'ina. Da haka wajibi ne makwararrunmu, mahukuntanmu a kalli wa'innan fannoni, a ajiye maganar wani magana. Wallahi azim, a taki kadai, a kashin shanu kadai za ka samar da tattalin arziki.
Gaskiya ne.
A filaye da muke da su, ka koma noma, za ka samar da filin arziki. To ba ma tsarin da za ka yi noma.
Gaskiya ne.
Saboda babu lokaci, akwai abubuwa da dama.
Gaskiya ne.
Muna fata mahukunta za su kalli matsalolin Najeriya, sannan a kawo ababe da za su yi daidai da daƙile matsalolin Najeriya, mu daina kallon Western world.
Gaskiya ne.
Kuma Mahmud, fatan alkhairi, a koma gida lafiya, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, ya saki daga jihar Lagos.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ga kai ne mai kiran mu na ƙarshe a cikin wannan shiri. Iya wayoyin da za mu iya ɗauka kenan. A gare ka Alhaji Mamun Sale, ka ji kiraye-kirayen da aka yi, an taɓo batutuwa daban-daban. Ina jin akwai tambaya ɗaya ce, ban san.
Wato duk waɗannan mutane sun yi tsokaci gwargwadon fahimtar su na al'amuran duniya, kuma sun faɗi abin da ya dace. Dama kowa yana da haƙƙi ga ra'ayinsa.
Haka ne.
Wannan tsarin mulki ya ba da izini a haka ɗin. Amma abin da nake janyo hankalin al'ummar Najeriya shine dai fasa sto da fas da kwashe wawa a motar da ta ɗauko kayan abinci haramun ne, ba daidai ba ne, kuskure ne.
Ko sto ɗin gwamnati aka fasa, aka yi wawa, aka sace wannan kayan, sunansa sata. Ba za a canja masa suna ba. Duk wanda suka yi wannan laifin sunansu barayi. Ba a gyara kuskure da kuskure. Gwamnati ta yi kuskure wajen kin tallafa wa al'ummar Najeriya. Al'ummar Najeriya bai kyautu su yi kuskure ba wajen fasa stattuka da wawa a motocin da aka ɗauko kaya domin a kai wani wuri. Wannan kuskure ne.
Amma me kake nufi da cewa akwai bambanci tsakanin talauci da yunwa, kamar yadda shi Usman Kano yake faɗi?
Talauci shine rashin kuɗi, fatara.
Eh, fatara.
Shine rashin kuɗi, amma da abinci za ka ci abinci, za ka samu abinci ka ci da ɗan kuɗin ka kalilan. Wato ma'ana rashin kuɗi da nake faɗi, talauci ne rashin kuɗi, rashin kuɗin da abin da yake aljihunka kaɗan ne, bai isa ya taimaka ka riƙe kanka.
Amma dai abinci akwai shi a kasuwa, ba kamar yadda muke gani a Ethiopia da su ba
Abinci barjak a kasuwa. Yawwa, za ka iya zuwa kasuwa ka saya. Yanzu misali a nan garin Abuja ba za ka iya cin abinci ba ka ƙoshi da ₦500.
A ba zai yi ba. A ba zai yi.
Mara tuwo ɗan dunkule haka wanda bai fi ba loma, abin da ake sai da kowane ɗaya ₦150 zuwa ₦200. Mai jin yunwa ko babban mutum haka, dattijo wanda ya kai wani shekaru, sai ci mara uku, mara huɗu a sunan dan ya ƙoshi. Amma yanzu saboda talauci da rashin kuɗi, ba shi da ₦600 ko 800 da zai sai wani adadin marar da yake so ya ci.
Gaskiya.
Dama zancen nama Ba za ta kosar da kai.
ba za ta kosar da mutum.
Dama nama yanzu ya zamanto sai masu kuɗi, sai 'yan siyasa, su da suke da kuɗin cefane isasshe. Amma talaka mazaunin gari, nama an manta yaushe aka ci na ƙarshe.
Gaskiya ne, gaskiya.
Da ake cewa layya kakan nama, to gaskiya yanzu ma ya wuce cewa layya kakan nama. Yanzu gaba ɗaya nama cancakat babu shi a kasuwa. Kuma rashin sayan nama a dafa zai raunana arzikin mahauta wanda suke yanka shanu da dabbobi. Su ma za su kasa samun ciniki, sai su fara ja da baya, su kasa samun sana'ar da za su yi. Wato harkar tattalin arziki abu ɗaya yake cinkuno ababe da dama wanda zai durƙusar da tattalin arzikin. Da haka yake gwamnati dai tun ana shaida juna ta yi ƙoƙari ta yi wani abu, kar abin fa ya ta'azzara. Zan yi amfani da kalmar mai martaba Sultan da Sokoto Muhammad Sa'ad, wato inda ya ce shi da wasu sarakunan arewa, ya ce rashin tsaro da kuma yunwa zai fa janyo al'ummar Najeriya su yi wa Bola Ahmed Tinubu bore, su masu zanga-zanga, su nuna gwamnatinsa ta kasa cimma burin da aka zaɓe ta domin sa.
Haka ya ce lallai. To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan gudunmawa taka, ta fatan Allah ya maida ka gida lafiya. To ina ga Khadija ya kamata ko akwai sauran tambaya da kake?
Bari mu bari haka ne.
To bismillah.
To jama'a masu kallon mu, ina fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin a cikin wannan safiya na sharhin jaridu. A madadin ni Khadija Mahmud da abokin aikina
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu wato Alhaji Mamun Saleh, a madadin kuma sauran ma'aikatanmu musamman Suleiman Hassan da kuma wato Pamela wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald da Eniola suka sada mu da ku a wannan safiya. To duka duka a nan za mu tsaya, sai kuma gobe ku tare mu a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.